Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaran na yau Ladi. Muna 5 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa a jiya da maraice ne aka gudanar da bikin buɗe wa'azin ƙasa. An gudanar da bikin buɗe wa'azin ƙasar ne a babban hilin wasan ƙwallon ƙafa na Stade Général Seyni Kountché da ke nan birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. An gudanar da wannan biki ne a ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista, shugaban gwamnati na Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine. Kamar yadda za ku ji jawabin da wato shugaban gwamnati Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi a bikin buɗe wannan taro na wa'azin ƙasa. Kyaukyawan tarbo ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu daga mambobin haɗaɗɗiyar ƙungiyar addinin Musulunci mai fafutukar wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankalin ƙasashe da ma ci gabansu a dandalin da aka gudanar da muhimmiyar sabgar wa'azin ƙasa da ke gudana a nan birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi jawabi inda ya soma da addu'a, sannan ya yi godiya ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala da sunan shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Ya ce sun yi godiya ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna wa al'ummar Nijar wannan babbar rana da ake gudanar da wa'azin ƙasa a nan babban birnin Nijar, wato Yamai. Kuma taken da aka yi wa wa'azin ƙasa na shekarar bana ya yi daidai. Aka ce son ƙasa, kare ta da ci gabanta. Kira ne da magabata ke yi ko da yaushe na cewa mu so junanmu, mu kare ƙasarmu domin cin gabanta. Haka zalika malamai magada annabawa da suka halarto gurin wannan biki na wa'azin ƙasa da ke gudana a nan birnin Yamai na jamhuriyar Nijar sun hada da ƙasashen Benin, Nigeria, Burkina Faso, Mali da dai sauran wasu ƙasashen musulmi. Sannan kuma da manya-manyan malamai da suka fito daga cikin ƙasa ta Nijar da manya-manyan malamai da ke nan zaune a birnin Yamai. An gudanar da wannan bikin buɗe taron wa'azin ƙasar ne a cikin tsanaki, kwanciyar hankali da lumana da kuma murna, kamar yadda za ku ji bayanin da wannan shehin malamin ya yi mana.
Ƙungiya ta Raida, wadda ta haɗa sauran ƙungiyoyi na musulmi a wannan ƙasa mai albarka, mun zo mu taya su murna, mu taya juna farin ciki, mu ga fuskokin juna, mu tunasar da juna littafin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulunci babu boda tsakanin musulmi da musulmi, cewa wannan ɗan wannan ƙasa, ɗan wannan ƙasa ne. Al-Islamu awwalan, musulunci shine farko. Amma kasancewa tsarin duniya ƙasar wane, ƙasar wane, dole mu bi ƙa'ida. Mun bi wannan ƙa'ida muka shigo wannan ƙasa. Amma kuma duk abin da za a karanta mana na Alƙur'ani irinsa muke karantawa a Najeriya. Duk abin da za a karanta mana na sunnan manzo Allah irinsa muke karantawa a Najeriya. Wannan yake nuna musulmi duk inda suke 'yan uwan juna ne. Allah maɗaukakin sarki ya mana umarnin haɗin kai, ya mana umarnin kulawa da juna. Saboda haka muka zo don ƙara ƙarfafa wannan ƙungiyoyi. Kuma daga cikin abin da wannan, wato alamar take na wannan wa'azi, son ƙasa, yi wa ƙasa hidima, nuna wa ƙasa ƙauna. Duk inda musulmi yake ya kamata ya nuna wa ƙasarsa ƙauna. Don haka a matsayinmu na musulmi ahalus sunna daga Najeriya, tarihi ya gwada ƙauna da soyayya da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Shi yasa ma lokacin da aka samu tangarɗa muka yi tattaki muka shigo har wannan ƙasa don mu ga yaya an daidaita tsakanin Najeriya da Nijar, tsakanin al'ummar musulmi na Najeriya da na Nijar, mu tabbatar da ba a samu wani yaƙi ko tashin hankali tsakani ba. Kuma Allah ya karɓi addu'a, kusan abubuwan sun yi sauƙi, an buɗe boda, ana shigowa tsakani, an mai da hulɗan jakadanci. Wannan shine babban abin da muke fata. Wannan shine kuma taro na farko bayan rufe boda da buɗe shi, wanda muka shigo muka gamu da 'yan uwanmu cikin shauƙi da murna da jin daɗi. Muna fata nan gaba kaɗan mu ma za mu gayyato su su shigo Najeriya, kamar yadda tarihi ya nuna Najeriya da Nijar abu guda ne. Don haka in Allah da irin wannan tarurruka na ƙara haɗa kai, na ƙara nuna ƙaunar juna.
Kuma sannan mu ƙara wa juna ta'aziyya na rashe-rashe da aka yi mun rasa, sannan mu yi wa ƙasar addu'a, jagorancinta da take kai, shi shugaban ƙasa da sauran mataimakansa, mu yi addu'an Allah ya ƙara zaunar da su lafiya, ya ba su ikon yin adalci, ya ba su ikon kawo zaman lafiya da walwala a tsakanin al'ummarsu. Saboda haka wannan shine kusan manufar shigowarmu, da nuna ƙauna da nuna soyayya da yawa ƙasashenmu duka fatan alkhairi. Yadda kuke mana fatan alheri, mu ma muna muku fatan alkhairi. Ba mu fatan wata rana ta zo da za a ce akwai rigima tsakanin Najeriya da Nijar. Allah ya sauke.
Bugu da ƙari, al'ummar jihar Agadez na ci gaba da gudanar da sabkar Alƙur'ani mai girma. Shahararrun malamai ne ke haɗuwa domin yin sabkar Alƙur'ani mai girma da zumar fatan zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasarmu Nijar. An gudanar da wannan taron ne a ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Agadas Ibrahim Umaru Ibrahim.
Tawaga ta minista na ƙasa na cikin gida da ta zo wurin wani tattaunawa domin wasu tambayoyi na yaranmu, sai mun ga ya kamata da mu da malamanmu da almajiranmu da bayan wannan taron mai albarka mu taru mu yi ma yaranmu addu'a, mu yi ma jikokinmu addu'a, mu yi ma ɗiyanmu addu'a, domin Allah ya kare su da duk wani ɓata hali, wani mugun hali da yara suke shiga cikin wannan lokaci. Bayan shi kuma sai muka ce bai kamata mu taru ba mu tuna da ƙasarmu ba. Mu taru mu yi ƙasarmu fata ta gari, addu'a domin Allah ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sojojinmu da suke tsaye da rana, Allah ya kama musu, kuma mu ma mu kama musu addu'a domin Allah ba su kuzarin tsaron ƙasa kuma su taimaka mana mu kwanta lafiya mu tashi lafiya. Shugabanni ba za mu mance su ba a safin gaba, shugaban ƙasa Janar Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnati duka gaba ɗaya, mu bi su ma da addu'a domin Allah ya ba su inganci, ya ba su ƙwarin gwiwa na ikon ƙasa kuma na tallafa ma talakawa dare da rana bisa wannan lokaci da muke ciki na neman 'yancin ƙasarmu. Sai mu ce muna kai godiyanmu ga malamai da almajirai da suka taru nan wurin domin kama ma ƙasarmu, domin kama ma shugabanninmu da addu'a. Allah ya kama da zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu.
Mu isa a jihar Tilaberi, inda aka gudanar da wani shahararren biki muhimmin shi wanda a ciki aka raba irin shinkafa mai mahimmanci mai inganci wanda ke da albarka a garin Dayiberi, ko mu ce karamar hukumar Dayiberi da ke cikin jihar Tilaberi. Salamatu Kelesi na ɗauke da ƙarin bayani.
Kowa ya san a wannan lokaci da muke ciki yanzu lokaci ne wanda gwamnati tana ba da ƙoƙari domin bunƙasar kyaukyawar rayuwar mutane. Dangance da wannan dai akwai wata projet inda ta je ta kawo ƙoƙarinta dangance da ba da iri mai kyau, irin shinkafa. Lalle duk da wannan domin kyaukyawan zamu cewa a samu irin shinkafa mai kyau a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. A jiya dai ta gudanar da wannan biki a nan garin Daiberi dangance da manoman shinkafa, ƙoƙarin da suke nan suna yi ta samun shinkafa mai kyau. Lalle da cewar gwamnati dai tana ba da ƙoƙarinta a nan cikin ƙasar mu ta Nijar ta ɓangare daban-daban domin manoma su samu irin shinkafa mai kyau ta ɓangaren noman shinkafa da suke yi. Sai mu samu ƙarin bayani.
Union Tangani Bonse kaman ƙungiya ne wanda manomin shinkafa, irin shinkafa sun ka kafa a ƙarƙashin projet Chaîne de Valeur Riz na Ministère de l'Agriculture. To yau abun da ya kawo mu nan Tilaberi, wannan projet Chaîne de Valeur Riz su ne sun ka sai iri, iri kuma kala biyu. Kala guda ana ce mai R1, kaman ton 86, 96 ton. Waɗannan masu noman shinkafa wanda ana ci su ne suna amfani da shi. Kuma gudan iri ton 54, shi wannan ton 54 kuma masu noman iri su ne suke amfani da shi, wanda ana ce mai G4. To waɗannan iri da an ka saye yau ga haran shekara, an ba da manomin hanya kuma da tallafi wanda zai sa su kama aiki don a samu a ci da Niger shinkafa, kuma ba sai an tai wani ƙasa an ka nemi shinkafa.
Wannan irin shinkafa da aka je aka kawo iri ne mai kyau domin zan mu cewa tallafa ma gwamnati bisa bunƙasa kyaukyawar rayuwar mutane, domin ƙoƙari ne da take nan tana yi ma gwamnati manoman shinkafa su samu shinkafa mai kyau, su ba da ƙoƙari a cikin Noman shinkafa a nan cikin ƙasar mu ta Nijar.
Ƙungiyar farar hulan nan takwas na reshen jihar Difa na ci gaba da yin ƙoƙari na yin aikin ci gaban jihar ta Difa, inda a wannan karan suka yi gayyar shara a harabar babbar asibitin ta jihar Difa. Wannan kinkwa domin kawo tsafta a harabar ta asibiti, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdurrahman Bukari.
Ma'anar wannan aiki na shara da haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kwasna ta huskar da'irar Difa ta tafiyar a wannan safiya ta yau a nan babban asibitin garin Difa shine dai na kawo tata gudunmuwa zuwa ga tsaftace babban asibitin garin Difa. Inda a wannan safiya ta yau Ladi dai tun da sanyin safiya maza da mata har ma matasa da ke ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya suka zartas da wannan aiki cikin tsanaki.
Kwasna Difa dama ba aikin shi na fari ba ne ba. Yanzu shine yau babban likitanmu na jiha na garin Difa, shine mun gani mu zo mu shara mu gyara tun da garinmu ne, likitanmu ne na mu duka ne. Shine abin da Kwasna ya gani ya ce bari ya shirya kenan. Wannan ba aikin shi na fari ba ne Kwasna. Dama mun saba yi kuma za mu ci gaba da kama ma mayar kinmu duk abin da ya kamata wanda zai kawo mana gyara cikin gari za mu yi.
Magajin garin Difa, Lieutenant Colonel Abdu Halilu, ya buga yabo game da zancen wannan aiki mai fa'idar gaske wanda ya zo a daidai lokacin da ake buƙata.
Ko ga aikin da 'yan Kwasna suka yi, sai ce kawai sun so sami inda kamar kaikai ne, tunda ko can da ne saka cikin muhimmomin aikin da ya kamata in yi nan ga shine na farko share gari, a sa gari ya yi tsafta. Banda shi kuna ganin garin ga akwai matsala da ni gani guda ta gotoci. Insha Allah in mun ƙara wanga harkar salubrité na share-share wannan, muna koma gotocin nan, za a hidda musu ƙasar da a ciki, saboda mi? Saboda kora sun saka a samu inda za su evacuer.
Shugaban da'irar garin Difa, Lieutenant Colonel Abdu Halilu, ya bayyana da cewa ba shakka hukumar kwaminkin Difa za ta dafa ma irin waɗannan ayyuka, wannan kuma domin samo da ci gaban garin Difa cikin mutunci da kuma kiyaye amfanin juna.
A nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan maraice. A madadin Alhaji Biza Abubakar da ya tsara mini, ni da na gabatar ke muku fatan mu huta lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda za ku tarbi Baro Arzika.